Saboda haka da yake Annabi Suleiman shine na ƙarshe, dama ya riga ya bi sauran annabawa, sai ya sallama ga mutane. To wannan abu ya damu Annabi Suleiman. An yaba ma kowane annabi, amma shi da aka zo bayanin sa sai a ce lokacin kana yaro ba mutum kaman ka. Bai bari ba sai ya je neme shi. Fa wajada Sulaimanu alaihi salam fi nafsihi min dhalika hatta mala'ahu gababan. Ransa ya ɓaci Annabi Suleiman. Falamma dakhala Sulaimanu darahu, lokacin da Annabi Suleiman ya shiga gida, arsala ilai, sai ya aika ya ce a kira mar wannan Asifu din. Da ya taho sai ya ce, ya Asifu, zakarta man madha min anbiya illa, ɗazu a taro ka kira annabawan Allah daban-daban, ka yaba musu, ka yi musu addu'a, amma ni da aka zo kaina sakatta amma siwa zalika min amri fi kibari, kana yabon yaranta na baka yaba wa shekaruna na girma ba. Faman ladhi ahdastu fi akhiri amri, me na yi a shekarun girma na wanda yasa ba za a yabi girman nawa ba sai yaranta na? Sai ce inna ghayra Allahi la yu'bad fi darika منذ 40 sabahan. Kai da ake bautan wani Allah a gidanka kwana 40, yau kwana 40 ana bautan wani banda ba Allah ba a gidanka, ya zan yi in yabi girmanka? Kuma fi hawa imra'atin, babu abin da yasa ake bautan gunki a gidanka sai don sha'awar wata mace. Ya ce fi dari, a gidan nawa ake shirka. Ya ce fi darika, a gidanka kuwa. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce laqad araftu annaka ma qulta allazi qulta. Ni dai tunda na ji kana yaban yaranta na, na yi ta tunani, na san akwai abin da ya biyo baya, akwai dalilin da ya sa ka ƙi yabon girma na, akwai abin da ya so gare ka, labari ya same ka baka gaya min ba. Sun maraja a Suleimanu ila darihi, yana zuwa gidan, kasara zalika sadam, ya faffasa wannan gunkin. Wa Aqaba tilkal mar'a, yayi horo ga ita wannan matar, wa wala'idiha, da waɗanda ke kusa da ita, waɗanda suke sujuda ma gunkin tare. Thumma amara bi siyabi tuhra. To bisa al'adan Banu Isra'il akwai wani tufafi da suke kira wai tufafin tsarki. Shi wannan tufafi na tsarki, tun daga zaren da aka kada, idan an tashi kada wannan zare, yara suke kadawa. Mace in ta fara haila ba za ta kada wannan zaren ba. Bayan an kada zaren, waɗanda za su yi saƙan, mace da ta fara haila ba za ta yi ba. Sannan bayan an yi saƙan, wanke shi ma matar da ta fara haila ba za ta yi ba. Yara ne waɗanda ba su taɓa fasikanci ba su za su yi wannan aikin. Lam tamsasha imra'atun qad ra'atid dama. In dai mace ta fara haila to ba za ta taɓa wannan tufafin ba. To irin wannan tufafin su suke kira siyabu tuhura, tufafin tsarkaka. Wato idan za ka tuba, su Banu Isra'ila a wancan lokaci, to sai ka cire kayan jikinka ka saka irin wannan tufafi, wanda shi tufafin tun daga kaɗin zaren har zuwa wanke shi bayan an saƙa shi, babban mutum bai taɓa ba, duk yara ne. Kaga kenan tufafi ne wanda ba a saba ma Allah da shi ba. Falabisaha, Annabi Suleiman ya saka wannan tufafi. Thumma kharaja ila falati min al-ardi wahdahu, ya tafi dokan daji shi kadai. To dama ya yi umarni a bashi toka. Fa amara bi ramadin, ya taho dajin da wannan toka. Fa furisha lahu, ya baɗe, ya baza tokan. Summa aqbala ta'iban ila Allah, sannan ya taho a matsayin mai tuba ga Allah, hatta jalasa ala zalikar Ramadi, ya zauna akan wannan tokan. Wa tama'aka fihi bi siyabihi, ya mulke jikinsa da tufafinsa. Me yasa yayi haka? Tazallulan lillahi ta'ala, saboda ya nuna ma Allah kaskancinsa. So yana son Allah ya yafe mar abin da ya aikata. Tabarru'an ilaihi yabki wa yaɗu, yana kuka yana addu'a, yastaghfiru mimma kana fi darihi, yana ta neman gafaran Allah abin da ya auku a gidansa. Falam yazal kadhalika yawmahu hatta amsa. A wannan ranan tun da safe har dare aikin guda yake, ba abin da yake banda tuba ga Allah. Sun raja'a ila darihi, da rana ta faɗi sai dawo gida.
Wannan shine ma'anar summa anaba, ya koma ga Allah. To a nan wa kanat lahu ummu waladin, yana da wata baiwa da ta haifa marɗa, ana kiranta al'aminatu. Kana idza dakhala mashabahu aw arada isabata imra'atin min nisa'ihi, idan Annabi Suleiman yana son zai kwanta da matarsa sai ya cire zobe, ko kuma idan zai shiga makewayi sai ya cire zobe sai ya bata. Fa wada'ahu yawman indaha, ya bata wannan zobe, saboda shi Annabi Suleiman la yamassu khatamahu illa wa huwa tahir, baya taba zobensa sai yana da tsarki. To sai a labarin aka ce wa kana mulkuhu fi khatamihi, mulkinsa dama kuma a jikin zoben yake. To kaji inda kafircin ya shigo, mulkin Annabi Suleiman a jikin zoben yake. Fa wada'ahu yawman inda, saboda haka da ya dawo ya cire zobe ya bata. Summa dakhala mazhabahu fa atahu shaytan sahibul bahari. Wancan aljani yana ta dako dama ya samu sarari inda zai samu mulkin aljanu, sai kawai ya shigo ma matar shi Sahar ɗin nan. Annabi Suleiman ya cire zobe ya kewaya, shi kuma sai gashi ya shigo. Yana shigowa ala surati Suleiman, ya rikida, tunda aljanu sukan rikida, ya rikida ya zo sura ta Annabi Suleiman. La tunkiru minhu shay'an, matar ba ta iya musanta komi da ta gan shi kamar ta ga Suleiman. Wa aka fad alaihi, saboda haka sai ya ce mata khatami Amina, ina zobe na yake Amina? Fana walatu iyahu, sai ta ɗauki zobe ta ba mu wannan aljanin, wannan kangararren aljanin. Faja'alahu fi yadihi, sai ya ɗauki zobe ya sa a hannun shi, yana sa a hannu. Summa kharaja hatta jalasa ala sariri Suleiman, yana fita sai ya hau kan karagar mulki na Annabi Suleiman. Wannan shine jasadan. Kaga Allah ya jefa wani jiki akan karagar mulkin Annabi Suleiman. Wa aka faɗ alaihi tairu wal jinnu wal insu, yana hawa karagar mulkin nan fa sai ga tsuntsaye da aljanu da mutane gaba ɗaya an mamaye shi. Wa kharaja Suleiman, shi ko Annabi Suleiman da ya gama abin da zai ya fito, fa atal Amina, ya taho ga matar. Wa qad ghayyarat haluhu, kuma halinsa ya riga ya canza kamar ba shi ba. Wa hay'atuhu inda kulli man ra'ahu, duk wanda ya gan shi ba zai gane shi ba. Sai ce ya Amina, khatami, ina zobe na? Sai ta ce man anta, kai kuma kai ne wa? Kaga kenan kamannin shi ma ya canza, kamannin ma ya canza. Man anta? Kala, sai ce ana Sulaimanu Ibnu Dawuda, ni ne Sulaimanu dan Dawuda. Ta ce kazabta, kayi ƙarya. Baka ja a Sulaimanu fa akaza hatamahu, shi Sulaiman na asali ya zo ya karɓi zobensa. Wa huwa jalisun ala sarir mulkihi, gashi can a fada yana zaune akan karaga, take gaya mar. Nan take Annabi Sulaiman sai ya gane anna khati'atahu qad adrakathu, zunubin da yayi ake bautar wani Allah a gidansa na kwana 40 shine Allah zai hore shi akai. Wannan horo ne daga Allah. Saboda haka Annabi Sulaiman da ya gane, fa kharaja, sai ya fita daga gidan, hatta ya kifa ala dari min duri bani Isra'il, ya tafi gidajen wasu bani Isra'ila waɗanda za su iya shaidawa. In ya tafi gidan ya ce ana Sulaiman bin Dawud, ni ne Sulaimanu dan Dawuda. Fa yahsuna alaihi turab wa yasubbunahu, sai a sa yara su ɗebo ƙasa a ta watsa mar, ana zagin shi, kai tafi ka babu guri, kai da Suleiman ta ina? To Annabi Suleiman da ya tabbata al'amarinsa da ya lalace, wa yaquluna unzuru ila hadha al-majnun, in yabi wannan unguwa ya ce ni ne Suleiman, sai a ce ku dubi ga wani mahaukaci. Annabi Suleiman ya ga abin ya munin ya isa. Ayyu shay'in yaqul yaz'umu annahu Suleiman, duk wata kalmar da zai iya faɗa a matsayin shi Annabi Suleiman ne, babu wanda zai yarda. Falamma ra'a Suleiman zalika amada ila al-bahri, sai tafi bakin kogi. Da ya tafi bakin kogi sai ya kama aikin gyaran kifi. Yanqulul hitan li ashabil bahri ila suqi, Idan masunta sun yi kawo kifaye, to sai ya ɗauki ya yi dakon kifin ya kawo cikin gari a biya shi. Kulla yaumin, a kowace rana, yu'tunahu samakataini, za a ba shi kifi guda biyu, kaga ya samu abinci. Fa idza amsa ba a ihda samakatai, idan yamma ta yi sai da kifi ɗaya bi argifatin, idan ya sayar kaga zai samu waina. Wa Shawwal ukhra fa akalaha, saboda haka sai ya gasa ɗaya kifin sai ya ci, ya samu abincinsa. Yanda ka ji labarin na haka cikin mafi yawan littafan tafsiri haka suka kawo shi. To a wannan yanayi sai da Annabi Suleiman ya samu kwana 40, kaga an samu kafara kenan. Kwana 40 aka yi ana shirka a gidansa, to sai da ya yi kwana 40 a bakin kogi yana wahala, 40 sabahan. Iddata ma kana ubidal wasanu fi darihi, adadin kwanakin da aka bauta ma gunki a gidansa, adadin wahalar da ya sha a bakin kogi. Fa an kara Asifun, to ana nan shi Asifu ɗin nan, wannan waliyin Allah, sai ya zamanto ya kyamaci yadda ake gudanar da shugabanci, ba kamar zamanin Annabi Suleiman ba, ya kyamata abin ya dame shi, yana jin alamar dai wannan shugabancin ba na ƙwarai ba ne. Saboda haka sai ya tara Banu Isra'il. Hal ra'aytum ikhtilafa hukmi ibn Dawud ma ra'aytu? Yake tambayan manyan Banu Isra'ila, ko kun lura da yanda shari'a ta canza a yanzu? Irin hukunci da ake ba irin hukuncin da dan Suleiman dan Dawud yake yi a da ba ne, ba irin sai yake a yanzu ba. Ko kun lura? Qalu na'am, suka ce mun lura. Shine sai ya ce to amhilu ne, abin da za a yi, in ma akwai wata munakisa matansa za su fi sani, ku bari barin shiga wurin matansa. Ya ce amhilu hatta adkhulu ala nisa'ihi fa as'aluhunna. Saboda ka sai shigo wajen matan Annabi Suleiman. Hal ankartunna minhu fi khassati amrihi ma ankarnahu fi ammati amrin nasi? Yake tambayan matan, ku da kuke tare da shi a keɓaɓɓen al'amarinsa, akwai abin da kuka gani mara kyau? Kamar yadda mu a waje al'amarinsa na bayyane mun ga canji. Sai suka ce ya kware kuwa mun ga canji. Ashadduhu ma ya da'u minna imra'a fi damiha, mafi muni shine shi da mijin namu yanzu bai damu da haila ba, saboda ka ko mace na haila zai kwanta da ita. Kaga kenan wannan aljanin a ta labarin nasu har ma ya iya isa ga matan Annabi Suleiman alaihi salam. Saboda haka shi babu ruwansa da haila, a kowane lokaci zai tara da mace. Wala yaktasilu min aljanaba, kuma bai taba wankan janaba ba. Matan suke gaya mishi, to ina ruwan shaidan da wankan janaba? Da Asifu ya ji shine ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna haza lahuwal bala'ul mubin, wannan shine bala'i mabayyani. Sai ya fito ga Banu Isra'ila ya ce to ai munin al'amarinsa a ɓoye ya fi munin al'amarinsa ma da ya bayyana. Yake gaya Banu Isra'ila, ya ce al'amarin ya lalace, amma dukkansu dai sun ɗauka Annabi Suleiman ne, saboda kamannin ɗaya ne, babu wani bambanci. To sai da aka samu kwana 40 ɗin nan, kwanakin da Allah ya nufin zai hori Annabi Suleiman suna cika, wannan iblishin sai ya gane al'amarinsa ya lalace. Tsara shaitan an majlisihi, sai ya zabura daga wannan kujeran yana tashi. To tunda ya san mulkin Annabi Suleiman a jikin zobe ne, sun marra bil bahari, sai da ya tafi tsakiyar teku, fa qazafa al khatam fihi, sai ya jefa zoben. Wato kowa ma ya rasa, tunda dai shi yanzu dan damar da ya samu ma an ƙwace. To Annabi Suleiman din ba zai sake samun wannan damar ba. To amma da yake Allah ya yi nufin Annabi Suleiman zai dawo ga mulkinsa, ibtala'athu samakatun, sai wani kifi ana zoben na faɗowa sai ya haɗe wannan zoben. To akazaha ba'du sayyadin, wannan kifi da ya haɗe zobe sai ya zamanto masunta suna kamun kifaye, wani kuma sai ya kama kifin. Wa qad amila lahu Sulaiman sadar yawmihi, ya taho bakin gaba, kuma sai ya zama Annabi Suleiman shi ya masa aikin dakon kifaye da gyaran kifayen a wannan rana. Hatta idza kana al-ashiyu, da yamma ta yi, A atahu samakatai, sai ba shi kifi biyu yanda aka saba ba mu Annabi Suleiman. Wa a'tahu samaka allati akhadhat al-khatam, sai ya zamanto an dace wannan kifin da ya haɗiye zobe sai zama shine aka ba mu Annabi Suleiman kyautansa. Wato idan Allah ya yi nufin zaka tsira, sai ya shirya sababi. Fa kharaja Sulaiman bi samakatai, saboda haka Annabi Sulaiman yanzu ya samu kifaye biyu. Fa ba allati laysa fi batni hal khatam bil argifa, yazo ya samu masu waina, ya ce to ga wannan kifi, ina so ku ban waina. Suka ba shi waina, ya ba da kifin da babu zoben a cikinta. Sun ma'amada ila samakatil ukhra, saboda haka sai ya ɗauki wuƙa ya tsaga wancan kifi saboda ya gasa ya ci. Liyashwiyaha fastaqbalahu khatamuhu fi jawfiha, yana tsaga kifi sai ga zoben shi a cikin kifi. Fa akhadahu, sai ya ɗauki zobe, fa ja'alahu fi yadihi, ya sa a yatsarsa. Yana sawa wa waqa sajidin, sai ya faɗi yayi sujuda. Yana faɗuwa yana sujuda, wa aka fad alaihi tayru wal jinn, sai kuma aljanu da mutane da tsuntsaye gaba ɗaya fa aka dawo ga Annabi Suleiman. Wa aqbala alaihi nasu wa Arafa alladhi kana qad dakhala alai, kuma Annabi Suleiman ya gane dalilin wannan fitina saboda abin da ya faru, qad hadasa fi darihi, abin da ya faru a gidansa. Faraja'a ila mulki, saboda haka ya dawo ga mulkinsa. Wa azhara taubata min dhanbihi, ya nuna tubansa game da zunubin da ya aikata. Wa amara shayatin, yayi umarni ga aljanu, ya ce ituni bi sakharin, ku zo min da dutse. Fa talabatu shayatin, shaydanu suka zo da dutse, hatta akhazatu, hatta ya ce akhastuhu, fa utiya bihi wa ja'u lahu bi sakharatin fa naqaraha, sai Yahuda dutsen, aka rarike dutse, kurman dutse. Fa adkhalahu fiha, ya shigar da wannan zoben. Summa shadda alaihi bi ukhra, aka toshe wannan dutse. Saboda me? Saboda kar ma wannan zoben wani aljani ya sake ɗauka. Bayan haka summa ausaqaha bil hadid, aka sanya ƙarfe, warrasasi, aka sanya ƙarfe, aka riƙe. Kaga kenan hatta sarƙa sai da aka sa, saboda dai kar wani ya samu damar isa ga wannan wato zoben. To sai Annabi Suleiman ya ce thumma amara bihi fa qudhifa fil bahri, aka jefa shi a teku inda wani ba zai iya ɗauko shi ba, wani ba zai iya sani ba. Shine sai al-Imam al-Baghawi da ya kawo labarin ya ce haza hadisu Wahabin, wannan labarin Wahab bin Munabbih ne, ba bai da asali daga manzon Allah. To ba shakka da kaji wannan labarin ka san labarin Banu Isra'ila ne, al-makzuba, kuma ƙarya ne. Da kaji wannan labari ka san ba daga manzon Allah ba ne. Abubuwa da yawa suna nuna labarin ba gaskiya ba. To amma kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yake faɗa, wannan labarin duk da cewar ba gaskiya ba ne, tatsuniya ce ta Banu Isra'il, shi ne dai mafi yawan malaman tafsiri suke amfani da shi wajen fassara wannan aya da muka karanta. Kaga akwai buƙatar mu kawo shi sannan mu ce ƙarya ne. In ka dubi tafsirin Ibn Usaimin, juz'i na 12, shafin 183, Ibn Usaimin ya ce su Yahudawa ba wanda suka tsana irin annabawansu. Hum ja'alu Dawuda wa Sulaimana kilaihuma ashiqaini. Kaga labarin da ya wuce game da baban Annabi Sulaiman, shine Annabi Dawud, ya nuna cewar baban jarababbe ne mai son mata. Saboda haka yasa da ya ga matar wani sahabinsa, ya yi dabarar da sahabin zai mutu a yaƙi don ya aure ta. Kaga wannan ba misali mai kyau ba ne ga annabin Allah. Sai aka yi misali da mutum ne wanda sha'awa ta fi ƙarfinsa. Yanzu ga ɗan ma, in ji Ibn Usaimin, ya ce ga ɗan ma, da ɗan da uban laisa lahuma hammun illan nisa, wato da baban da ɗan ba su da wata damuwa sai mata. Saboda haka Annabi Suleiman yanzu saboda son mace har zai kira waɗanda za su sassaƙa gunkin babanta a mata a gida, kuma annabin Allah. Shi ne yake cewa Dawudu kama ƙalu arada an yatazawwaja imra'ata shakhsin, babansa sun mar ƙarya, sun ce yana son ya auri matar sahabinsa.
Wa kana indahu 99 imra'a. A lokacin kuma Annabi Dawud yana da mata 101. Fa arada an yakmula almi'ata. Saboda haka Annabi Dawud yana so ya cika matan su zama 100, shine ya wancan dabara. Shi kuma Annabi Suleiman fa, hasabul qissatil kaziba, yanda labarin ƙaryan nan ya nuna, innahu hawa imra'atin wa ashiqaha, saboda tsananin son wannan mata, kanat ta'budul asnam, tu'badul asnam fi darihi min ghairi ilmihi, har ta kai ga ana bautan gunki a gidan Annabi Suleiman, alhali Annabi Suleiman bai ma sani ba. Shine sai Ibnu Usaymin ya ce haza wa haza naqta'u bi annahu kazibun. Saboda haka muna katsewa, babu ko shakka, muna tabbatar da cewa wannan labari ƙarya ne. Li'annahu law kana kadhalika, domin inda haka din ne, da Allah zai gaya ma Annabi Suleiman. Allah zai gaya wa Annabi Suleiman me ya faru da matar Annabi Lut. Ai Allah ya gaya ma Annabi Lut. To saboda haka shi ma da a ce matarsa ma kira ce, Allah ba zai ɓoye ba, zai gaya mishi. To sannan kuma yaya za a yi aljani ya ɗauki siffar annabin Allah? Idan aljani zai iya ɗaukan siffar annabin Allah, to kaga kenan ana nuna cewar duk wani annabi da ya zo babu tabbas, ba mamaki ma wani aljani ne ya rikide ya zo mana. Abinda manzon Allah ya tabbatar, aljani baya iya rikida a sura ta annabawa. Ba ma Annabi Muhammad shi kadai ba, wallahi babu annabin Allah wanda aljani zai iya rikida a surarsa, ba zai yiwu ba. Saboda haka yasa in kai mafarki kaga Annabi Ibrahim, to Annabi Ibrahim ne. Kai mafarki kaga Annabi Isa, Annabi Isa ne. Kai mafarki kaga Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ne. Sharadi ya zama yanda kai mafarkin ya dace da surar manzon Allah. Don idan kai mafarki surar wani mutum daban, amma sai mutum ya ce ni ne annabi, to kaga ba shi ba ne ai. Tunda dama abin da ake tabbatarwa surar ce, aljani ba zai iya rikida ya koma gare ta ba. To kaga a wannan labari yake nuna cewar har aljani ya rikida ya koma surar Annabi Suleiman sak, har matan Annabi Suleiman yake kwanciya da su. Don haka yasa da labarin ya iso ga Alhassan al-Basri, Alhassan al-Basri ya ce a'a, ban yarda ba, ba yadda za a yi aljani ya isa ga matan annabin Allah, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma in ka lura, kamar yadda shi Ibn Usaymin yake cewa, kamar yadda Muhammadu Aminu Shankiti yake faɗa a littafin Adwa'ul Bayan, kafin ma a rabu tun alkawarin farko tsakanin Iblis da Allah, ai Allah ya faɗa masa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Allah ya gaya ma Iblis, bayina ba ka da iko a kansu. Kuma Iblis sai da ya yarda a wannan lokaci bai tashi ba, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasi. Allah ya ce bayina baka da iko a kansu, ya ce bayinka bani da iko a kansu. To idan kuwa Iblis ba shi da iko akan bayin Allah, to ai sahun bayin Allah na farko shine sahun annabawa bare kuma manzanni. Ya za a yi a ce Iblis ya samu iko akan sura ta annabin Allah? To sai Ibnu Usaymin ya ce kuma sannan ma abin da yake gwada maka ƙarya ne, wai an ce mulkin ma a zobe yake, me alaƙar mulki kuma da zobe? To in ka lura har yanzu akwai waɗanda suke tunanin haka, har yanzu akwai waɗanda suke ganin ai mulki na Annabi Suleiman, kai hatta sahabban manzon Allah har da sai da suka alaƙanta wannan, a ce maka ai ko Sayyidina Abubakar in ba a manta ba ai ya karɓi zoben manzon Allah. Sayyidina Abubakar shi ma Sayyidina Umar ya karɓi wannan zobe, Sayyidina Usman ya karɓi wancan zobe. Ai zoben Annabi hatimi stam ne saboda matsayinsa na stam, kuma waɗannan kulafa'u ne. Saboda kai sa lokacin Sayyidina Abubakar ya zama shugaba ya karɓi zoben manzon Allah saboda a matsayinsa na stam, tunda shine shugaba a bayan manzon Allah. Amma sai da aka karkata wannan labari don a nuna alaƙar ƙarfin mulki da zobe. Saboda haka ba za ka samu wani mulki a duniya ba sai kana da wani zobe. Akwai masu yarda da wannan kafircin su bisa la'akari da irin waɗannan labarai waɗanda ba su da inganci daga manzon Allah. Shi yasa Ibn Usaymin yake cewa to me alaƙar zobe da mulki?
Kaifa yakunu mulku fil khatam faqat? Ya za a ya zama idan Allah zai baka mulki sai dora shi akan zobe ba kai ba? Idza kana mulkuhu fi khatamihi fa hal yumkin an yufarrid hadha tafrid? Sannan kuma inda a ce ma an bar mulkin ga zobe, sai Ibnu Usaymin ya ce, ya za a yi Annabi Suleiman irin wannan sakaci? Domin kamar kai ne a yau, mulkin Annabi Suleiman ya fi naka. Mulkin Annabi Suleiman ba mutane kaɗai ba ne, hadda aljanu da tsuntsaye. To mai mulki na yau, ka duba yadda yake ƙoƙarin riƙe mulkinsa kar a ƙwace, bare kuma wanda mulkinsa ya fi na yau, yana mulkin aljanu da mutane da tsuntsaye, a ce ya san cewar mulkinsa a jikin zobe ne, ya za a yi sakaci da wannan zobe? Ai kaga ba zai taɓa sakaci, wani zai shiga bakke wai sai ya ce to aje min. A shine Ibn Usaymin ya ce kaga wannan ya gwada suna danganta wauta ga annabin Allah. Walakin naqul, saboda haka Ibn Usaymin yake cewa ma huwa dalilu ala haza, me ya hujjar da za ta tabbatar da abubuwan da suka zo a cikin wannan labari akan cewar gaskiya ne? Babu wannan hujja, babu hujja in ma ta sashin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Saboda haka yasa wannan labari babu shakka ƙarya ce aka danganta ta ga manzon Allah. Kuma abin da zai baka mamaki, Ibnu Kasir ya kawo labarin nan a tafsirinsa, ya ce sai da ya gama kawo su, domin labarin ba ma iri ɗaya ba ne, akwai kisoshin suna nan daban-daban, wannan kisa guda ce kawai. Da ya kawo sai ya ce wa hazihi kulluha min al-isra'iliyati. Ibn Kasir ya ce duk labaran nan tatsuniyan Banu Isra'ila ne. To amma duk da haka sai ya ce isnaduhu ila Ibn Abbasin qawiyyun. Akwai riwayar da ta zo na labarin wanda isnadin hadisin yana da ƙarfi, ya isa ga Abdullahi bin Abbas. Sai ya ce walakin na zahira annahu innama talaqahu Ibn Abbas in sahha anhu min ahli alkitabi. To amma ko da labarin ya inganta daga sahabin manzon Allah Abdullahi bin Abbas, ai an tabbatar Abdullahi bin Abbas ya ɗauki wasu labarai daga malaman Yahudu. Saboda haka yasa wani lokaci zaka ga Abdullahi bin Abbas yana ba da labari na abin da ya shafi Banu Isra'il. ولهذا كان في السياق منكرات من أشدها ذكر النساء. Shine Ibn Kasir ya ce saboda haka in ka dubi labarin akwai abubuwa munana a cikin wannan kissa waɗanda ba su dace a danganta su ga annabin Allah ba, musamman al'amarin matan. Fa innal mashhura anna dhalika al-jinni lam yusallat ala nisa'i Sulaiman. Dan akwai labarin da aka samu kuma wanda ta wannan riwayar shi wannan aljanin bai samu damar kwanciya da matan Annabi Suleiman ba. Bal asamahunna Allahu minhu tashrifa wa takriman li nabiyhi. Allah ya tsare matan Annabi Suleiman. Wa qad ruwiyat hadhihi al-qissa mutawwala. Sai Ibn Kasir yake nuna wannan labarin yana da ɗan asali, yana nuna cewar an samu labarin daga tabi'ai daban-daban kamar Sa'id ibn al-Musayyib, kamar Zaid ibn Aslam wa jama'atun akharun, wa kulluha mutalaqatun min Qasas ahli kitab. Amma duka inda aka ji wannan labari an samo shi ne daga labarin Ahlul kitabi. Ala kulli halin wannan labarin bai inganta ba, babu shakka ƙarya ce. Akwai labarin da in ka ji annabi ya ce kar ka ƙaryata, kar ka gaskanta, inda Ahlul kitabi ne suka bayar. Amma wannan labarin baya cikin irin waɗannan, ƙarya ce aka yi wa Annabi Suleiman. Saboda me? Saboda ya taɓa, ya naƙasa darajar manzannin Allah. Saboda haka yasa yana karo da shari'ar Annabi Muhammad. Don haka ko da Ahlul kitabi ne suka ba da labarin, dole sai ka ce ƙarya ne. Akwai bayanin Ibn Hazmi a littafin Alfisal fil Milali wal Ahwa'i wan Nihal, mujalla na 4, shafi na 42. Ibn Hazmi ya yi tsawatarwa game da yadda malaman tafsiri suka saka wannan labari a cikin littafin tafsiri. Ya ce zakaru qaulallahi azza wa jalla, da suka zo fassara wannan ayat ta suratu Sad, wa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan summa ana. Yace sai suka kawo labari na Banu Isra'ila, wala hujjata lahum fi haza. Duk malamin da zai saka wannan labari a cikin tafsirinsa ba shi da hujja, ba shi da wata hujja, domin ba dalilin da zai sa Ka koma Bible ka ciro labari ka fassara magana da ta zo a cikin Alkur'ani, babu dalili. Saboda wanda ya zo da Alkur'ani shine Annabi Muhammad. Kanta maran Annabi Muhammad. Kaga kenan ba daidai ba ne ka koma Bible ka ciro labari ka fassara Alkur'ani. Abinda Ibn Hazm yake cewa babu hujjar da za ta sa mutum ya ɗauko labarin Ahlul kitabi ya fassara Alkur'ani da shi. Amma in ka dawo ta hadisin manzon Allah za ka samu fassara. Saboda haka me fassaran wannan aya? Ingantacciyar fassaran wannan aya ta zo daga bakin manzon Allah. Annabi da kansa ya fassara. Abinda zai baka mamaki, saboda haka yasa da yawa mutane suka rubuta littafi ba dan a karantar da ilimin littafin ba, sai don fatan su shahara. Idan kana son ka shahara, sai kai ta nemo abin da zai sa mutane su ji daɗin littafinka. Ba abin da mutane ke jin daɗinsa kamar tatsuniya. Saboda haka ga Ƙur'ani ne, sai mutum je ɗebo tatsuniya jibga a Ƙur'anin. Saboda idan ana karanta Alƙur'ani za a samu wannan tatsuniyar, ko dalilin tatsuniyar za a zo a karanta. Allah ka tsare mu. Amma in ban da haka babu dalili. Abinda Ibn Hazm yake faɗa kenan, la hujjata lahum fi haza. Hadisi ya zo a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙala Sulaimanu bin Dawud alaihi salam, wata rana Annabi Sulaimanu ɗan Dawuda, al'amincin Allah ya tabbata gare su. Annabi Suleiman saboda tsananin sha'awar ya samu dakaru sojoji masu biyayya 100%, ya ce la'atufan nan lailata ala mi'ati imra'a, a daren yau zan yi jima'i da mata na guda 100. A wannan riwayar kenan, wanda manzon Allah da kansa yake ba da labari, kuma abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Saboda ka kar ka ɗauka wai tatsuniya ne, ba tatsuniya ba ne, gaskiya ne. Halittar annabawa ba irin tamu ba ce. Halittar annabawa jikinsu ba iri ɗaya da namu ba ne. Wato Allah ya ƙara musu kuzari wanda mabiyansu ba su da irin shi. Saboda haka idan Annabi Suleiman ce zai yi jima'i da mata 100 a dare, kar ka yi mamaki. Annabin Allah ne, halittarsa ba irin taka ba ce. Ba mamaki kai ba za ka iya jima'i da mata 100 ba, amma shi zai iya. Ko manzon Allah shi yake ba da labari, kaga kenan maganar gaskiya ce akan gaskiya. To an ce matan Annabi Suleiman ɗin ba 100 ba ne, 60 ne matansa na aure, sauran kuma kuyangi ne, bayi ne. Kaga kenan 40 bayi ne, 60 mata. To amma duka dai shari'a ta halatta maka ka tara da su. To wannan ya zo a Sahih Bukhari a wurare daban-daban, ya kawo shi a babu man talabal walada lil jihadi, sunan babin da Imam Bukhari yake nan. Mutumin da ya nemi haihuwa saboda me? Saboda ya samu sojoji waɗanda za su tafi jihadi. Abin da ya sa Annabi Suleiman ya yi wannan fatar, saboda yana son ya samu sojoji waɗanda za su mar biyayya. To akwai riwaya da ta zo tis'ina imra'a. Wannan riwaya ta zo da cewar Annabi Suleiman ya ce zai tara da mata 90, talidu kullu imra'atin minhunna gulaman. Sai ya faɗa da kansa, ya ce abin da ya sa nake son in samu in yi jima'i da mata 100, saboda ina son kowace mace ta haifi ɗa namiji a rana ɗaya, yuqatilu fi sabilillah. Waɗannan yaran ya zamanto gaba ɗayansu za su tafi yaƙi, yaƙin nan a hanyar Allah. Kaga yana sha'awar ya samu sojoji. Wannan ya faɗi shi ne ala sabili tamanni lil khairi, yana fatan alkhairi. To ba mamaki a lokacin da Annabi Sulaiman ya faɗi wannan maganar, shi kaɗai ne a ɗaki, amma ai akwai mala'ika wanda baya rabuwa da ɗan adam. To sai manzon Allah ya ce faƙila lahu, sai wannan mala'ikan da yake kusa da Annabi Suleiman sai ya ce masa, ƙul in sha Allah, ka ce in Allah ya so, ka faɗi haka. Falam ya ƙul, bai faɗa ba.
Amma yanda hadisin ya zo, dan ya taho a wata riwayar yana cewa faƙala lahu sahibuhu awil malaku, ko dai wato mai tsaronsa, saboda manyan mutane za ka samu ba sa rabuwa da mai tsaronsu, to wanda ke tare da shi ko kuma mala'ika shi ne wanda ya tunatar da Annabi Suleiman ya ce ka ce insha Allah. Falam ya bai faɗa ba. Shi na Imam al-Qurtubi ya ce in kana sahibuhu fa ya'ni bihi waziruhu min al-insi wal jinni. Ba mamaki abin da shi Annabi Muhammad yake cewa, shi Annabi Suleiman ya faɗi wannan maganar alhali yana kusa da wazirinsa, wazirinsa ko dai mutum ko kuma aljani, ta bayanin al-Imam al-Qurtubi, likaunihi qasada bihi al-khaira wa amra al-akhirah la li gharadi dunya. Shi Annabi Suleiman wannan fatar ya yi ta ne saboda abin da ya shafi addini, abin da ya shafi lahira. Ba wai fatansa ya samu ‘ya'ya 100 don ya yi alfahari yana da yara masu yawa ba. Ai kaga ya faɗi dalilin da ya sa yake burin samun haihuwa, ba wai don ya tara yara in ya mutu su gaje shi, wannan ba shine damuwarsa ba. Wannan yana cikin Fathul Bari, mujallal na 6, shafin 331. Ya ce falam ya ƙul, shine Ibn Hajar ya ce a nan kar ka ɗauka Annabi Suleiman bai faɗa gaba ɗaya ba ne, ba mamaki bai faɗa da harshensa ba, amma zuciyarsa ta faɗa. Saboda annabawa ba su rabo, ba sa barin zikirin Allah. Nasiya an yujriyahu ala lisanihi, ya manta ya faɗa da harshensa. Lokacin da aka ce ka ce insha Allah, sai ya faɗa a zuci, bai faɗa da harshe ba. Saboda haka yasa wannan ya zama hujja, wannan ya zama hujja da cewar maganar baki ba ta isarwa, ai maganar zuciya ba ta isarwa sai an haɗa ta da baki. Saboda haka don kana zikirin Allah a zuciya, wannan zikirin naka bai wadatar ba, sai bakinka ya motsa. Domin inda zuciya tana wadatarwa, da Annabi Suleiman bai yi laifi ba. To shine manzon Allah ya ci gaba da ba da labari, ya ce fatafa bihinna. Annabi Suleiman ya samu damar jima'i da matan. Ashe kaga kenan wannan yana cikin kudurar da Allah ya ba wa manzannin Allah. Kuma hatta shi kansa Annabi Muhammad, akwai hadisin Anas bin Malik da yake tabbatar da manzon Allah yakan kewaye matansa gaba ɗaya a dare guda. So kaga ya nuna cewar annabawa suna da wata ƙirar halitta wanda mabiyansu ba su da ita. Allah ya ƙara musu ƙarfin sha'awa saboda lafiyarsu ba ɗaya ce da namu ba, haka nan ƙwaƙwalwarsu ba iri ɗaya ce da namu ba, abinda jikinsu yake daurewa jikunanmu ba za su iya ba. Saboda haka yasa ba za ka danganta naka halittar da su ba. Annabi Suleiman ya samu damar kewaye matan, in ji manzon Allah. To sai ya zama abinda Allah ya ce falam yalid min hunna, babu wacce ta haihu a cikin matan illa imra'atun wahida, sai mace ɗaya tak, mace ɗaya a cikin 100 ta haihu. Ita ma wannan matan nisfa insanin, ta yi ɓari ne, ta haifi rabin mutum. Kaga rabin mutum ai ba mutum ba ne. Shine sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, law qala insha Allah lam yahnath, da ya ce insha Allahu wallahi da bai kafara ba, wa kana darkan li hajatihi, kuma zai cimma burinsa. Da ya ce insha Allah to ba zai kafara ba, sannan zai cimma burinsa. Saboda haka ashe kaga shedan yakan yi ƙoƙari ya sa shugaba ya manta kalmar insha Allah. Idan Annabi Suleiman zai manta, ya kake gani ga shugabanninmu? Saboda haka zaka ga shugaba ne musulmi yayi ta maganarsa, zan yi kaza, zan yi kaza, babu insha Allah. Kaga kenan ba daga yau aka fara samun shedan ya batar da su ba. Annabi Suleiman ma sai da shedan ya sa ya manta. Annabi Suleiman, to bare kuma shugabanninmu na yanzu. Kaga saboda wannan kalma tana da albarka, sai da annabi ya rantse ya ce wallahi da ya ce insha Allah da ba zai yi kafara ba, kuma zai cimma bukatarsa. Saboda haka yasa babu wanda ke buƙatar ya ringa cewa insha Allah a maganarsa kamar shugaba, saboda kai ke buƙatar taimakon Allah. Amma dan kana ganin gwamnati na da dukiya ko wani abu, sai ka riƙa ganin kamar za ka iya, to kuma ba mai iyawa sai Allah. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari. Manzon Allah yake cewa wala qatalu fi sabilillahi fursanan ajma'un.
Manzon Allah ya ce da dukkansu yaran gaba ɗayansu da sun zama dakaru sojoji masu yaƙi a hanyar Allah, kamar yadda Annabi Suleiman yake fata. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu man talabal walada lil jihadi, yana kitabu ahadith al anbiya, babu qaulillahi ta'ala, inda Allah yake cewa wa wahabna li Dawud Sulaiman. Al-Imam Bukhari ya fassara wannan aya sai ya kawo wannan hadisin. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, yana babul istithna'i, hadisi na 654. So kaga mun samu hadisi daga manzon Allah wanda ya tabbatar da fassaran ita wannan aya. Annabi da kansa ya fassara wannan aya. Saboda haka yasa in ka dubi sharhin wannan hadisin tun daga Fathul Bari, Ibn Hajar yana cewa wa fihi istihbabu al-istithna liman qala sa'af'alu kaza. Mustahabi ne idan ka ce zan yi kaza, to ka hada da insha Allah. In ka dubi bayanin kuma Muhammadu Aminu Shankiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan, yana mujallar na 2, shafi na 3, shafi na 258, ya ce inna fitnata Sulaiman, mecece fitinar da Allah ya yi ma Annabi Sulaiman wanda ya ba mu labari a cikin Alkur'ani? Sai ce fitinarsa tarkuhu qawlahu insha Allah. Wannan fitinar ita ce Annabi Suleiman ya yi magana amma bai ce insha Allahu ba. Tun da bai ce insha Allahu ba, sai Allah ya fitine shi. Fitinar da Allah ya jefa masa, annahu lam yalid min tilkan nisa'i, waɗannan mata 100 ɗin babu matar da ta haihu illa wahida, face ɗaya, ita ma matar nisfa insanin, ta haifi rabin mutum ne. Wa anna zalika al-jasad alladhi huwa nisfu insan da Allah yake cewa ya jefa jiki akan ƙaragar Suleiman, ai wannan rabin mutum da aka haifa shine jikin da aka jefa ga ƙaragar Annabi Suleiman. Huwa allazi ulqiya ala kursiyyihi ba'da mautihi yuwaddihu bultanahu qawluhu ta'ala. Abinda ke nuna cewar maganar ba gaskiya bace, saboda Allah ya riga ya yi alkawari da Iblis. Iblis yana gaya masa inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina baka da iko akan su. Saboda ka bayan da za a yi shedan ya samu iko akan annabawa da waliyan Allah. Allah ka mana tsari game da shi. To me Allah ya ce a gaba?
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Ƙala Annabi Ibrahim, Annabi Suleiman nan take sai ya gane kuskurensa. Dama Allah ya ce wa anaba. Da ya gane kuskurensa sai ya ce rabbi gafirli, ya Allah ka gafarta min. To wanda shi yake zama abin koyi gare mu. Misali, idan kai laifi ga Allah ka nemi gafaransa, to kar ka ɗauka za ka yi ta neman gafaransa ba za ka roƙi rahama ba. Wato ka riƙa haɗa abu biyu a lokaci guda, ka nemi gafaran Allah ka roƙi rahamarsa. Shi yasa ko da mamaci ne sai a ce Allahumma ghfir lahu warhamhu, Allah ka gafarta mar kuma ka masa jin kai. Kar ka tsaya ma gafara kurum, ka roƙi rahama. Kar ka tsaya ma gafara kurum, duk yawan laifinka, kada ya zama kai aikinka kawai shine neman gafara. Rahamar Allah tana da yawa. Saboda haka yasa Annabi Suleiman yana neman gafara take kuma sai ya roƙi rahama. Don haka duk sa'ilin da zaka nemi gafaran Allah ka roƙi rahama, kar ka bari istighfari ya zama shine kadai. Na'am, babu laifi kai ta istighfari, amma idan da zaka hada da roƙo to da yafi dacewa. Don haka in ka dubi istighfarin manzon Allah zaka ga haka ne. Allahumma ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Rabbi ighfir li, ya Allah ka gafarta min, sai ya ce wa habli mulkan, kuma ka min kyautan wani mulki ba dan halina ba. Shi yasa ya kawo kalmar habli, kalmar habli. In ka dubi bayanin al-Imam al-Khattabi a littafin Sha'anud Du'a, shafi na 53, ya ce al-Wahhabu sunan Allah ne, huwa alladhi yajudu bil ata'i an dhahari yadin min ghairi istithaba. Shi Allah Me yasa ake kiransa Alwahabu? Mai bayarwa ba dan halin bawa ba, shine Alwahabu. Allah zai maka kyauta ba dan ka cancanta ba, ba dan ka cancanta ba, kyauta ce kurum Allah ya nufi ya baka. Amma idan ana nufin cancanta, inda cancanta za a duba ba za a baka ba. Saboda kai sa Annabi Suleiman yake cewa habli, kamin kyautar mulki ba dan halina ba, mulkin da zaka bani la yanbaghi li ahadin min ba'di, mulki ne wanda baya kamatar wani a bayana ya sami irinsa. Innaka antal wahhab, na san zaka iya. Annabi Suleiman ya ce na san zaka iya, don kai ne mai irin waɗannan kyaututtuka ɗin, mai yi wa mutum kyauta ba na ya cancanta ba. Kaga wannan shi ke tabbatar mana neman gafaran Allah yana cikin sababi da ke sa Allah ya ƙara maka ni'ima. Duk sa'ilin da kake neman gafaran Allah to ni'ima za ta ƙaru. Kuma haka ne, domin istighfarinka yake raba ka da zunubi. Wannan zunubi matuƙar baka tare da shi, to kana daɗa kusantar Allah. Shi ko Allah yana kyauta ga bayinsa na ƙwarai ba tare da sun nema ba. To wannan addu'a ta Annabi Suleiman sai Allah ya karɓa, domin manzo ne, annabin Allah ne. Rabbi ghafirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka gafarta min, ka yi min kyautar mulki wanda babu mai cancantar ya samu irinsa a bayana, a bayana. Saboda haka duk annabawan da suka zo a bayan Annabi Suleiman babu mai samun mulki kyauta irin ta Annabi Suleiman. An samu shaidar haka ta hadisai masu yawa na Annabi Muhammad. Daga cikin waɗannan hadisai akwai riwayar Abu Huraira, hadisin Abu Huraira wanda ya ba da labari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana inna ifrita min aljinni tafallata alayya albariha liyaqta alayya salata. Manzon Allah ya ce jiya a daren jiya ina sallah sai ga wani kangararren aljani ya zo, shi ƙoƙari yake sai ya bata min sallah. Kaga kenan aljani, shedan baya shakkan kowa, hatta manzon Allah baya shakkansa. Saboda haka annabi yana sallah a cikin dare sai ga shedani ya zo. A nan ma ba shedan na asali ba fa, manzon Allah ya ce ifritan min aljinni, wani kangararren aljani ne, ba asalin shedan din ba. Ya taho yana ta ƙoƙari ya katse sallar manzon Allah. Fa amkanani Allahu minhu, Allah sai bani dama. Ai yana wub sai ya makuro shi. Manzon Allah ya riko shi a wuya. Wa aratu an arbitahu ila sariyatin min sawaril masjid. Na yi nufin in ɗaure shi a jikin gwafar masallaci dan da safe hatta tusbihu, idan gari ya waye, idan aka zo sallar asuba. Manzon Allah ya ce tanzuru ilaihi kullukum, kowa sai ya kalli wannan shu'umin aljani. To annabi ya yi yunkurin haka, ya ce fa zakartu qawla akhi Sulaiman, sai na tuna maganar ɗan uwana Sulaiman. Ai ga abin da Annabi Sulaiman ya roƙa a suratu Sad aya ta 35, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da babu mai cancanta ya samu irinsa a bayana. To da na tuna sai na ga bai kamata ba. Kaga da annabi ya riƙe ya ɗaura aljannan da safe mutane na gani, to kaga kenan Annabi Muhammad shi ma ya samu kyauta irin ta Annabi Sulaiman. Alhali kuma wannan ya zama khususiya ga Annabi Sulaiman alaihi salam. Wannan yana Sahih Bukhari fi abwabil amali fi salati. A wata riwayar yana cewa inna shaytana arada li, shaytan ya bijiro ta gabana, fashadda alayya, ya tunkare ni yana ta ƙoƙarin liyaqta as-salata alai, fa amkanani Allahu minhu, Allah ya bani dama na iya riƙe shi. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu jawazi la'ani shaitan fi asna'i salati. To sannan akwai riwayar Jabir bin Abdullah, duk labarin ne wanda shi ma Jabir ya ba da wannan labari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Samura ba bin Abdullahi ba, ya ce sallaina ma'a Rasulillah salatan maktuba. Akwai ranar da muka yi sallah da Annabi. Kaga wannan ya bambanta da wancan. Wancan labari Annabi ya ce a daren jiya yana qiyamul laili.
Aljani ya zo yana ƙoƙarin ya ɓata mai sallah. Amma hadisin Jabir bin Samura, ana sallar farilla, annabi ne liman, fa dhamma yadahu fi salati, sai muka ga manzon Allah ya kai damƙa ta gaba kamar ya riƙe wani abu. Manzon Allah ya miƙa hannunsa. Wannan ya nuna sahabbai sukan kalli manzon Allah a lokacin da yake sallah. Annabi yana cikin sallah sai aka ga ya miƙa hannu ta gaba kamar ya damƙi wani abu. Falamma qada salata, lokacin da annabi ya gama sallah sai muka tambaye shi, ya rasulullah, a hadasa fi salati shay'un? Wani abu ya auku ne a cikin sallah ko an daɗa gyara ne, an samu ƙari? Saboda haka nan gaba in muna sallah mu ma mu yi haka. Sai manzon Allah ya ce la, ba a canza sallah ba. Kun ga na miƙa hannu kamar na damƙi wani abu ko? Suka ce eh. Ce to abin da ya faru, inna shaytana arada an yamurra baina yadayya, shaytan ne. To wannan kaga ya nuna asalin shaytan din kenan, ya taho yana so sai ya gitta ta gaban annabi. Fa khanaqtuhu, sai ko Allah ya ban dama na makure wuyansa, hatta wajadtu barda lisanihi ala yadai. Maƙurar da annabi ya yi masa sai da harshensa ya fito ya faɗi a yatsun annabi, sai da harshen ya zaro ya sauka a kan yatsun annabi, annabi ya je yatsunsa sun yi sanyi. Kaga ya nuna cewa shaidan halittarsa daban ce. Wai mulla, sai ce na rantse da Allah, laula ma sabaqani ilaihi akhi Sulaiman, in ba dan dan uwana Sulaiman ya riga yayi wannan addu'a ba, lanita ila sariya min sawari almasjid hatta yatifa bihi wildanu ahli Madina. Manzo Allah ya ce da zai daura wannan shedan, da zai daure shi, idan gari ya waye sai a kira yaran Madina a ce ku ja wannan shedanin, a ba su igiya suna jan shi suna wasa da shi suna bi titi titi. To wannan yana silsilatu sahiha, shi ma ya inganta, hadisi na 3251. Akwai riwayar Abu Darda'i wanda ta tabbatar da wannan, addu'a da Annabi Suleiman ya yi. Shi ne dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da damar mutane sun ga aljani ba. Sannan akwai riwaya ta huɗu ta Abu Sa'id al-Khudri, ita ma ta inganta. Akwai riwaya ta biyar ta Aisha, ita ma ta inganta. Saboda haka yasa babu shakka wannan addu'a ce ta Annabi Suleiman. Me yake nuna mana? Idan ka yi ma Allah laifi, ka nemi gafaransa, a lokacin neman gafaransa ka ƙara da buƙata, ka roƙi Allah wata buƙata, musamman dai tabbata akan addini. Saboda haka Annabi Suleiman ya rasa wani abu, amma yana da sha'awa, don yana sha'awar ya samu yara 100. Me sha'awarsa? Saboda hidimar addinin Allah. Bai samu ba. Tunda bai samu ba fa, Allah ya bar shi, sai Allah ya canza mar da mafi alkhairi. Mecece wannan wato canzawar da Allah ya yi? Fasakharna lahu.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Fasakharna lahu riha, Allah ya ce sai muka hore mar iska. Babu wanda ya samu wannan kyauta a tarihi sai Annabi Suleiman shi kadai. Allah ya hore iska. Idan an ce iska ba aljani ba, iska da kake ji mai kadawa, tajri bi amrihi, iskar ita ke tafiya da al'amarin Annabi Suleiman. Kuma wannan iska tunda ba iri ɗaya ba ce, akwai guguwa wanda tana barna, sai Allah ya ce a ita wannan iskan tafiya take yi ruha'an da laushi, haithu asaba, duk inda ya yi nufin zuwa. Yanda ka san mai kontrolin jirgin sama, haka Annabi Suleiman yake kontrolin iska. Iska take ɗaukansa ta kai shi duk inda za shi. Kaga ya rasa wani abu, sai Allah ya canza mai da mafi alkhairi. Wannan ya zo a Suratul Anbiya'i aya ta 81, ya ce wali Sulaiman riha, Annabi Sulaiman mun bashi iska. Ita wannan iska asifatan tajri bi amrihi, tana gudu da umarnin Annabi Sulaiman, ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin. Kaga kenan bisa umarnin Annabi Suleiman, tajri bi amrihi. Kaga ya nuna Annabi Suleiman shike controlling iskan. In ka dawo Suratu Saba'i aya ta 12, wali Sulaiman riha, sai Allah ya gaya mana saurin wannan iskan.
Guduwuha shaharun wa rawahuha shaharun. Tafiyanta idan rana ta bullo kafin 12, tafiyar wata guda ne. Wa rawahuha shaharun, tafiyar da take tsakanin 12n rana zuwa ɓuyan rana, nan ma tafiyar wata 6 ne, wata guda ne. Saboda haka yasa kanat tasiru bihi fi yawmin wahidin masiratu shahrayn. A rana guda tana tafiya da Annabi Suleiman tafiyar da zai ɗauki wata 2 bai yi ba. Tafiyar wata 2 take da shi a rana guda. To wannan shine hadisin nan da Annabi ke cewa man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Allah yakan canza wa bawa da abin da yafi alkhairi gare shi. Ko da ke wannan hadisin yana da rauni. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi magana game da wannan kyauta da Allah ya ma Annabi Suleiman. Yana littafin Saraudatul Muhibbin, shafi na 445, yana babi na 27, fi man taraka mahbubahu haraman fa bazala lahu halala. Duk sa'ilin da ka dubi, duk inda za ka dubi tarihi, haka za ka samu. Duk wanda ya bar wani abu, to Allah yana canza mai da wanda ya fi shi alkhairi. Amma fa in kayi riko da addinin Allah. Wannan kyauta ce ta farko. Me kyauta na biyu?
والشياطين كل بناء وغواص.
Washayatin, Allah ya ba mu Annabi Suleiman iko akan kangararrun aljanu. Kangararren aljani ake nufi shaidani. Washayatin kulla banna'in wa gawwasin, duk wani gwanin gini da wanda ya ƙware ma ilimin ƙarƙashin ƙasa, saboda aljanu suna da ilimi. Akwai injiniyoyi aljanu, su ake kira banna'un. Duk wani injiniya na aljani sai da Allah ya ba mu Annabi Suleiman iko a kansa. Saboda haka shi wannan aljani ko da ba musulmi ba ne sai ya mar aiki. Sannan gawwasin fa geologist ne. Duk wani aljanin da ya ƙware masanin ilimin ƙarƙashin ƙasa, abin da yake ƙarƙashin teku, duk wata dukiya da take binne ko wani ƙarfe mai amfani, sai da Allah ya ba ma Annabi Suleiman iko a kansa. Saboda haka yasa Annabi Suleiman a zamaninsa aka dinga gano ƙarafa wanda a yau in ba dan zamanin nasa an gano ba, da yanzu ba mu san su ba. Har diamond a zamanin Annabi Suleiman aka fara ganowa, saboda aljanu, ƙwararrun aljanu waɗanda suka tono shi suka nuna shi ga Annabi Suleiman. Kaga kenan abin da duk yake teku a ce akwai lu'u-lu'u da abin da ya kasance na gini, wannan duk Allah ya bashi baiwarsa. Ya ci gaba da cewa
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Wa akharina muqarrarina, Allah ya ce kuma akwai wasu aljanun ma a ɗaɗɗaure fil asfadi, suna ɗaɗɗaure a cikin turu, an sa sarƙa an ɗaure aljani. Kaga kenan dan ma a nuna ma sauran aljanu cewa ba wanda zai kangare ma Allah ba tare da ammar azaba ba. Saboda haka zaka ga aljani ne an ɗaure shi yana jiran azaba. So kenan ishara ce ga duk wani aljani ya zama mai biyayya. Me Allah ya ce a gaba?
هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب.
Sai Allah ya ce haza ata'una, wannan kyautar mu ce. Famnun, kana da damar ka bayar, au amsik, ko ka riƙe makanka, bi gairi hisabin, babu hisabi. Kyauta ce Allah ya baka. I'ti man shi'ita wa amsik amman shi'ita, kana da damar ka ba ma wanda ka so, ka hana wanda ka so. Allah ya ba da kyautar nan ga Annabi Suleiman. Sai ya ce kuma
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Wa inna lahu indana la zulfa, Annabi Suleiman yana da daɗin kusanci gare mu. Kusantar Allah ya fi duk ni'imar duniya. Shi yasa Allah ya kawo shi a ƙarshe. Yana da kusanci gare mu. Sai ya ce wa husna ma'abin, ga kuma kyakkyawar makoma, ita ce aljanna. Wanda yake nuna maka shi Allah yana iya baka duniya ya baka lahira. Don haka yake cewa wa inna lana lal akhirata wal ula, da duniyar da lahiran duk namu ne, ba a neman su a wajen wani sai Allah. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a ranar kiyama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.